Waɗanda suke da matsala irin na sanyin ƙoda, musamman a wannan lokaci da ya haɗu da lokaci na sanyi, su ma zai dinga tashi lokaci zuwa lokaci saboda canjin yanayi na sanyi. Duk da shi wannan sanyin ƙodan da ake kiran shi sanyi, a strong bacteria ne mai zaman kansa, ƙwayan infection ne wanda ake kira kidney infection, ko ya zamto ya sabbaba kumburi, kidney inflammation ko kidney disease. Duka waɗannan nau'i ne da suke cututtuka ne masu zaman kansu da suke samun ƙoda. Musamman a wannan lokaci za a ji daidai santan kidney tana tashi saboda sanyi. To, abin da ake buƙata, ana buƙatan ka yawanta amfani da shayi wanda yake musamman green tea, amma a sa masa isasshiyar citta da kanumfari, ana yawan shan shi, to za a samu sauƙi ga masu wannan larurorin. Sannan kuma sai a kiyayi yawan sa siga, a rage siga, ma'amala da zaƙi da kuma abubuwa masu gishiri, duka za a iya ragewa ga masu fama da wannan matsala. Domin matsalar ƙoda dai yau ta zama wa al'umma ruwan dare, wanda yake ƙarƙashin haka muka ba da wannan fa'ida. Sannan kuma akwai magani da muka tanadar. A duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Za ku iya ɗaukar lambar mu a profile ko ku kira mu 07062705214. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku huta lafiya. Ina nan garin Kano.